والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi masu albarka, wannan huɗuba ta yau tana bayani ne akan falala da kuma tasirin wa'insu surori guda biyu da muka sani, muka haddace, muke karanta su yau da gobe a rayuwarmu. Wa'innan surori su ne Suratu Al-Ikhlas, a Suratu Al-Falaq da kuma Suratun Nas, wa'inda malamai suke yi wa lakabi da Al-Mu'awwidhatan. Wannan rana ta yau ta dace da 15 ga watan 8, shekara 2025 miladiya, in sah al-khabar. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku yan uwa musulmi masu imani, mu sani daga cikin manyan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana mu al'ummar musulmi shine kasancewar wato Allah ya azurta mu da imani da kuma yaƙini. Idan aka ce imani, kowa ya san me ake nufi. Yaƙini kuma shine yarda da sakankancewa da yadda muke ji a zukatanmu cewa Allah yana da ikon gabatar da komai, kuma babu abin da ya fi ƙarfinsa ko ya gagare shi subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa muminai wato wata irin kariya da garkuwa ta musamman, wadda za ta rinka ba su kariya daga dukkanin cututtuka da rashin lafiya, matsaloli da kuma ƙalubale na rayuwa. Wa'insu addu'o'i ne, wa'insu kuma ayoyin Alƙur'ani ne Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, wa'inda idan muna karanta su sai su zamanto kariya da garkuwa a gare mu kafin wani abu marar kyau ya same mu. Idan kuma bayan ya riga ya same mu ne, sai su zamanto sababi ko sila na yayewar wannan abu da kuma samun waraka daga wannan matsala. Daga cikin wato abubuwa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana ya kuma albarkace mu da su shine samun kariya da garkuwa ta hanyar karanta wa'insu surori guda biyu wa'anda suke gajajjeru ta fuskar tsawo ko yawan ayoyi, amma kuma ta fuskar ma'ana da kuma abin da suke ɗauke da shi na saƙo suna da girma, kuma al'amarinsu na daban ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku al'ummar musulmi, wa'innan surori guda biyu surori ne da muke karanta su yau da gobe, surori ne wa'inda kusan mumini ko musulmi, babba da ƙarami, mace da namiji, tsoho da matashi ko yaro, kusan kowa ya haddace wa'innan surori guda biyu. Kusan kowa yana karanta su yau da gobe a cikin sallarsa ko a wata munasaba daga cikin munasabat. Wa'innan surori ko wasu ne Suratu Al-Falaq da kuma Suratu Annas. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da wa'innan surori domin su zamanto kariya da garkuwa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim da kuma wasu daga cikin littafai na sunna. Ummuna Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, take ruwaito mana cewa suhiran nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sihiri, kuma a bisa yarda da amincewa ta Ubangiji sai sihirin ya yi tasiri. Hatta kana yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'a wa ma yaf'alu, har ta kai ga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka jin kamar ya aikata wani abu, amma kuma bai aikata abun ba. Misali, sai wato yayi tunanin ai kila kun yi wata magana da shi kan kaza, tunda yana da manufa ko niyyar wannan maganar a cikin zuciyarsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga kamar yayi. Malamai suka ce ta fuskar wahayi ne kawai ba a samu canji ba, babu abin da ya canza, amma mu'amalat na yau da gobe an samu canji ta fuskar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yake gabatar da al'amuransa. Don haka dai Ummuna Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, ta ruwaito wannan hadisi wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da kuma wasu daga cikin littafan sunna. Take cewa suhiran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri, hatta kana yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'a wa ma yaf'alu, har ta kai ga wasu lokuta sai a riƙa surantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa jin kamar ya aikata wani abu, alhalin bai aikata ba. Hatta kana zata laila ko zata yaumin da'a wada'a, ana cikin irin wannan yanayi har wata rana daga cikin ranaku Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. To bayan yayi wannan addu'a doguwa, sun maƙala, sannan sai ya ce da Ummuna Aisha: "Asha'arti anna Allah aftani fi ma fihi shifa'i? Shin ko kin san cewa Allah ya gaya mani abin da zai zamanto shine warakar abin da ke damuna?" Sai Ummuna Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, ta ce: "Me ya faru ya Rasulullah?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Atani rajulani, wasu mutane guda biyu suka zo mini a cikin barci. Faqa'ada ahaduhuma inda ra'si wal akharu inda rijlai, ɗaya ya tsaya a saitin kaina, ɗaya a saitin kafafuwa. Faqala ahaduhuma lil akhar, sai ɗaya ya ce da ɗaya: ma waja'ur rajuli, me ke damuwar wannan mutumin, me ya same shi? Qal, sai ɗayan ya ce: matbu, an yi masa sihiri ne. Ƙala, sai mai tambaya ya ce: wa man qabbahu, wa ya yi masa sihiri? Qal, sai wancan ɗayan ya ce: Labid ibn al-A'sam, wani ba Yahude da ake cewa Labid ibn al-A'sam. Ƙala, mai tambaya ya ce: fi ma za, da me aka haɗa aka yi sihirin? Ƙala, sai mai bayar da amsa ya ce: fi mushutin wa mushatatin, an yi amfani da wato gashi na kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kan iya zuba yayin da mutum yake tace gashin kansa, sannan aka gutsiri wani sashe na mashacin kansa ko matacin kansa kum haka, aka haɗa da wa'insu abubuwa, aka yi surkulle, aka je aka yi wannan sihiri. To shikenan, da aka yi wannan, sai mai tambaya ya ce: fa'aina huwa, a ina aka bizne abin da aka yi sihirin da shi? Ƙala, ɗayan ya ce: fi bi'iri Zarwan, a cikin wata rijiya da ake cewa rijiyar Zarwan. Fa kharaja ilaiha annabi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya farka sai ya tashi da shi da sahabbansa, wato suka nufaci inda wannan rijiya take. An gane, a wasu riwayoyi aka nuna lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ya samu rijiyar ruwanta ya canja, ta yi jajawur. Akwai wasu bishiyoyi da suke zagaye da ita, su kansu yanayinsu ya canza.
'Ya'yan bishiyoyin sun zama kamar wasu kawuna masu ban tsoro, kamar kan shedan haka. Saboda me? Saboda tasirin wannan sihiri da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, yake cewa da Ummuna Aisha, wato nakhlaha ka annahu ru'usu shayatin. Tace, ya Rasul, wato ‘'ya'yan bishiya ko ‘ya'yan wannan itaciya da ke zagaye, da ke daidai wajajen, kai ka ce kawunan shaidan ne, saboda ban tsoro da firgici, yadda za a ga hatta ‘ya'yan bishiya ɗin sun caccanza, sun yi wata kala, wani yanayi, physical structure nasu yana da ban tsoro da firgici. Shikenan Ummu Aisha ta ce, ya Rasulullah, me yasa ba a fito da wannan abu ba? A wasu riwayoyi aka nuna sai da aka kwashe ruwan, aka ɗaga dutse, sai aka samu akwai ƙaton dutse a cikin rijiyar, a can aka saka wannan surkullan, aka ɗora dutse aka manne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa aka cike rijiyar, aka daina amfani da ita. Al-Imam al-Baghawi, Muhyiddin ko Muhyi Sunna, Allah ta'ala ya masa rahama, a cikin tafsirin sa da ya zo tafsirin Qul a'udhu bi rabbil falaq, sai ya kawo wannan asari cewa wasu malamai suna ganin kamar Abdullahi dan Abbas da Ummuna Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yarda da su, suna ganin an saukar da Suratul Ikhlas. Da Abdullahi dan Abbas da Ummuna Aisha, kaga manyan sahabbai, suna ganin an saukar da wa'innan surori guda uku, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq da Suratul Nas, domin wannan sihiri da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su zamanto waraka a gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka, ya ku al'ummar musulmi, wa'innan surori guda biyu suna da matuƙar tasiri ga wanda ya karanta su kuma ya san ma'anarsu, ya ƙudurce ma'anarsu. Menene ma'anar wa'innan surori? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, Qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsari wato ga, ko ina neman tsari daga Ubangijin alfalak, shine safiya, hasken alfijiri da yake ketowa. Daga me nake neman tsari? Min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta. Kaga aljan, mutum, dabba da ƙwari, dukkanin wani abu mai cutarwa ya shiga ciki. Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, ina kuma neman tsarin sa daga sharrin dare yayin da yayi duhu. Wa min sharrin naffathati fil uqad, kuma ina neman tsarin Allah daga sharrin masu yin sihiri wanda suke yin tofi a cikin al'uqat, wato abubuwa da aka kukkulla. Ka san masu sihiri suna iya su ɗauki wani abu, sai a karanta wani sokulla, a karanta, sai a kulla wannan, sai a aje, sai a sake karantawa, a sake karanta, sai a aje. Haka suka yi. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce, wa min sharrin naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad, daga sharrin mai hasada idan yayi hasada. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce kuma, qul a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari wato a wajen ubangijin halittu, malikin nas, wanda shine wato mamallaki na mai da dukkanin mutane, ilahin nas, abun bautar mutane, min sharril waswasil khannas, daga sharrin shaidan. Da alwaswas da alkhannas, malamai suka ce duka sifofi ne na Iblis, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda ke sanya waswasi a cikin wato kiraza ko zukatan mutane, min aljinnati wan nas, daga aljanu da kuma mutane. Ya ku al'umma musulmi, al-Imamu Ibn Qayyim al-Jawziya, Allah ta'ala ya masa rahama, yana faɗar wata magana dangane da falala ta wannan surori guda biyu. Ibn Qayyim al-Jawziya yake cewa, wal maqsudul kalamu ala hatain surataini wa bayani azimi manfa'atihima. Abinda muke so dai mu yi bayani ko manufa, domin yana koro bayani ne dogo. To in conclusion sai yake cewa, Ibn Qayyim al-Jawziya yake cewa, wal maqsudu al kalamu ala hataini surataini wa bayani azimi manfa'atihima. Manufa dai shine bayani akan wa'innan surori guda biyu da kuma bayani akan girman rabbil falak da rabbin nas, suna da tasiri na musamman wajen tunkuɗe ma mutum dukkanin wani sharri na kandun baka da ko kambun baka ko kandun baka da kuma sihiri da za a yi wa mutum da kuma dukkanin sharri. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce kai wa anna hajatul abdi ila al-isti'azati bi hatayn as-suratayn a'zamu min hajatihi ila an-nafas wat-ta'am wash-sharab wal-libas. Bukatuwar da muke da ita zuwa ga wa'innan surori guda biyu mu riƙa karanta su muna neman tsarin Allah ta fi girma sama da bukatuwa ta me? Ta numfashi da cin abinci da sutura. Domin kana numfashi amma kuma mutum yana cikin bala'i saboda sihiri da aka yi masa na rashin lafiya. Kana cin abinci amma babu nutsuwa, babu kwanciyar hankali saboda tasiri na me? Na hassadar masu hassada ko kandun bakan masu kandun baka. Da haka a gurguje, ya ku al'ummar musulmi, daga cikin abubuwan da mutum yakan nemi tsarin Allah daga sharrinsu a cikin wa'innan surori abubuwa ne kamar haka. Na farko, ka nemi tsari daga duk abin da Allah ya halitta, kaga kenan komai da komai ya shiga ciki. Na biyu, ka nemi tsarin Allah daga sharrin dare yayin da ya duhu, domin galibi nau'ukan sharri daban-daban sun fi haɓaka, su bunƙasa, su samu damar yin tasiri ga mutum a cikin dare. Wannan yasa za a ga hatta ɓarawo ya fi jin daɗin sata a cikin me? A cikin dare. In ba yanzu ba da duniya ta zo ƙarshe, barayi suka samu yanci. Allah ka tsare. Abu na uku, ya ku al'ummar musulmi, mutum ya samu tsari da kariya daga 'yan sihiri. Kana can kana rayuwarka baka damu da kowa ba, wani yana nan ya hana idonsa barci ba dare ba rana. Dan me za a ce kai ne wane? Dan me ka zo ka wuce shi? Da haka sai ya kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya rinka yin kulle-kulle da sauransu. To kuma mun ga yadda wannan surori suka yi tasiri ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa karanta su yana shafa ma jikinsa, kuma Allah ta'ala ya yaye masa abin da yake damunsa. Ita kuwa Suratun Nas, malamai suka ce an nemi tsarin Allah ne daga sharrin wasuwasi da shaidan yake sanyawa a cikin zuciya. Me yasa? Domin dukkanin wani sharri asalinsa, wato starting point nasa, wasuwasi ne. Idan shaidan ya sanya maka wasuwasi, ka fara tuno abin, ka fara tuno abin, to sai kwalwarka ta gama haɗa maka tunanin abin, to sai kuma ka samu niyyar cewa bari ka implementing. Ai sai tunanin ya fara zo maka. To wane ke sa maka wannan tunanin na cewa yi ma wani hassada, ka cutar da wane, yi ma wane sihiri? Menene abin da ke sa wannan tunanin na aljani shiga jikin wane, yi kaza, yi kaza? Duka wannan wasuwasin ne. Daga nan sai a samu kuma nufi, daga nan kuma sai a samu zartarwa. To shi yasa sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya nemi cewa bayi su nemi tsarin sa daga asalin maɓuɓɓugar sharri din, shine waswasi. Allah ta'ala ya tsare. Ya ku al'ummar musulmi, magabata sun kasance suna wato la'akari da lura da wannan sura kuma ba su wasa da ita. Saboda me? Saboda sun san tana da kariya da take bayarwa, ko karanta ta yana ba ɗan adam kariya da garkuwa daga dukkanin sharri. Wa'innan surori, ya ku al'ummar musulmi, suna da fa'idojin da ba su gaza guda 15 ba, wanda dukkaninsu mun rubuta su kuma mun so mu ambace su, amma yanayin lokaci ga alama ba zai iya ba mu dama mu ambata su ba. Amma ga wanda yake buƙatar ƙarin bayani, ya nemi tafsiri na wa'innan surori, Suratul Falaq da Suratul Nas, musamman ga littafai wanda suke almabsutat, wanda suke ba wato ba suna yin summary na abu ba, suna yin shi si bayani in details. Al-Imam Shaukani da aka ruwaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wa'innan surori da safe da kuma yamma, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sunan na al-Imam Tirmizi. Al-Imam Shaukani yake cewa fil hadisi dalilun ala anna tilawata hadhihi sura inda al-masa'i wa inda as-sabah, ko hadhihi suwar inda as-sabahi, inda al-masa'i wa inda as-sabah, takfi tali, ko takfi tali min kulli shay'in yaksha minhu ka an ka'inan man kana ko ka'inan ma kana. Wannan hadisin yana nuna tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta surorin nan, to suna da tasiri kuma sun wadatar da mutum, su ba shi kariya daga dukkanin sharri kowane iri. Da haka, ya ku al'umma musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu mu karanta wa'annan surori a lokuta mabambanta. Lokaci na farko, hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sahabinsa Uquba.
Sai wani irin iska ya taso da guguwa da duhu da zafi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga karanta wa'innan surori, sai kawai iskan ya lafa, sai aka samu yanayi ya koma yadda yake. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabin, "Ka nemi tsarin Allah da wa'innan surori. Babu shakka babu wani abu da mutum zai nemi tsarin Allah da shi kamar wa'innan surori." Lokaci na biyu, idan ka zo kwanciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu mu haɗa hannayenmu guda biyu mu karanta Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas, kowace da basmala. Idan muka karanta, sai mu shafa, mu karanta su sau uku uku. Haka kuma bayan kowace sallah, asuba da dukkanin sallolin da ake yi a wuni, da asuba da kuma bayan la'asar ko bayan magrib, zaka karanta wa'innan surori sau uku uku. Sannan wajen karantawa ɗin, ba za ka karanta qul huwallahu sau uku ba ne, sannan qul a'udhu birabbil falaq sau uku, sannan qul a'udhu birabbin nas sau uku. A qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya, shuri ɗaya kenan, sai kuma ka sake komawa. Haka hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nuni zuwa gare shi. Haka kuma ya ku al'umma musulmi, daga cikin abin da zai taimaka mana, wa'innan surori mu koya wa 'ya'yanmu. Wa matanmu, mu koya ma dukkanin wani wanda yake kusa da mu. Ba daidai. Wani zai yi mamaki, a Suratul Falaq da Suratul Nas ita ma sai an koya wa madam? Sai an koya mata, domin ba abu ne. To kuma sau da yawa duk abin da ake so ka karanta na addu'a domin samun kariya ko garkuwa, ya kamata ka karanta shi ne, ka karanta shi daidai. Akwai kurakurai sama da guda 25 da ake yi tsakanin qul a'udhu birabbil falaq da birabbin nas. Kawai ba mu da lokaci ne, amma common mistake da za mu bayar, wani zai ce malikin nas. Wannan 80% na masu karatu haka suke ca, malikin nas, ba malikin nas ba. Kaga wannan tashdidin, wannan idafa din yayi doubling na pronunciation din ka. Jinna me? Aljanu ko aljunna, garkuwa. To akwai irin wannan common mistakes din wa'inda mutum baya ma gane yayi. Shi yasa ake buƙatar idan kai kana da confidence cewa ka iya, to sai ka ce madam ta karanta, ka ce ‘ya'yanka, "Zo karanta man qul a'udhu birabbil falaq, karanta man kaza." Haka kowa ya karanta ka ji inda kuskure yake, sai ka gyara. Abubuwan suna da yawa, ba za mu iya ambatan su ba. Almuhimmu dai, yan uwa musulmi, tunda muna karanta wa'annan surori a koyaushe, to me zai hana mu ribaci alkhairan da ke cikin su ta hanyar sanin ma'anonin su, ta hanyar kudirce abin da suke ɗauke da shi na sako da